Ba ni da hannu, ba ni da ƙawa, ban da wanda ga tallafa mini. Iyana suna daga tallafa, in ciwo sun kai ni na zan tallafa musu. Ni ya ɗauki da lalura biyu na, yanzu na buƙaci zuwa gida, na tambayi haƙƙin diyana sun ce ba su bani. Don ina na kawo koke nan ga a taimaka mini.
A miya cikakken sunanki?
Zainab.
Daga ina?
Tudun Wada.
A ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wacce ke nan Dole a Kambari Plaza. A me ke tafe da ke?
Abin da ya tare da ni, saboda gadon diyana naka so a amsa min haƙƙi na tsakanin ni da manyan diya.
Kamar ya?
Kamar ya na tambayi gado sun ce diyana ba su da gado. Don ina naka so wagga kotu mai alfarma ta amsa min haƙƙi na tsakanin ni da su.
A me yasa sun ka ce ba su da gado? Halan ba ubansu ba ne?
Ubansu guda. Saboda gadon an san musu na sun ce diyana ba su da haƙƙi gare su. Don ina ni ko nika so a amsa min haƙƙi na tsakanina ni da su. Ban ga laihin da sun kai mini ba, saboda ni dai ba ni da hannu, ba ni da ƙawa, ban da wanda ga tallafa mini. Iyana suna daga tallafa, in ciwo sun kai ni na zan tallafa musu. Ni ya ɗauki da lalura biyu na, yanzu na buƙaci zuwa gida, na tambayi haƙƙin diyana sun ce ba su bani. Don ina na kawo koke nan ga a taimaka mini.
A to su waɗanda gado yake hannunsu ya suke da su 'ya'yan naki?
Ubansu guda. Suna ƙanana waɗanga.
Eh, to gidan gida ne ko dai wani kadarori ne?
Gida na. Gida guda na anna. Cikin shi na an ka dibi makaranta. Eh.
A to gidan na mahaifinsu ne ko dai?
Gidan na ma'aihinsu na. Shi na sun ka ce wa yaran 'yan ƙanana ba su da gado ciki.
To an binciki dalilin da yasa suka ce ba su da gado ko dai a'a kawai dai?
Kawai dai haka dai na sun ka nuna ma rayuwarsu. Shi babban ma cayi in na kai shi kotu, wallahi tallahi daɗin shi na. Daɗin su na. Sabili da tayan amshi kotu ta amsa min haƙƙina. Haƙƙin diyana. Don ina ni ko ni tauna ga domin waga kotu mai alfarma ta sa mini hannu.
Ok. Yanzu ga ki a nan, ba kotu ba ce, ofishi ne na hukumar na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai zaman kanta. A to yanzu me ke buƙata ta miki?
Ƙa'idina an sami haƙƙin diyana.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Kaɗi gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mustajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyama, ga wannan baiwar Allah da ta kawo koke a gaban ku cewa Allah ya ma mijinta cikawa, ya bar 'ya'ya da wajenta kuma da wasu, ina nuna kamar a ce 'yan uba haka, wadda daga bayan ta nemi gadon kuma sun nuna cewa 'ya'yanta ba su da gado da ba mu san dalili ba. Ya kuke ganin al'amarin kuma ya za a bi domin a nemo mata haƙƙinta?
To shi dai gado dama Allah ya raba shi, kuma ba mai hakki, hakki mai hakki wajibi ne kuma dole ne. Wannan matsala mai sauƙi ce, musamman ita ta gado, tunda Allah ya riga ya raba gadon ko can. Kuma ta ce kusan su 10 ne, ita ɗiyanta guda uku ko kuma in ce huɗu ga ta ita wancan ɓangare, kuma ina ganin su shida ko su bakwai, wanda yake insha Allahu dama akwai matakan da muke bi a nan ofis, kasancewa mu ba kotu ba ce, kuma ƙungiya ce mai zaman kanta, kuma babu wata hukuma da take da dama ko iko na raba gado in ba kotu ba. So amma akwai abin da muka yi. Idan mutum ya zo da korafi irin haka, mukan gayyato wanda ya korafi a kansa, mu ji abin da yaka magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Kana ga fahimta ta haka abun yake ko ba haka abun yake ba. Idan muka fahimci haka abun yake, sai mu ba da shawara cewa a haɗa kai wuri guda, a je a samu alkali. In an haɗa kai wuri guda, rabon gadon bai da wahala, amma an kai na rabe dole a samu wahala, ko da an tai kotun ai ta yawo. Za mu ba da shawara kuma sai mu bi hurumi, wace kotu take da hurumi, take da alhaki da yankin da abun yake. Sai mu shiga mu yi magana, mu sa a takaita abun, a haɗa kowane ɓangare a tai a duba a gani don a raba a ba kowa nashi. Idan kuma muka fahimci abun ba haka yake ba, sai mu ba da shawara don kada a shiga wahala a ɓata zumunci kuma abun ba haka yake ba. So insha Allah wannan za mu shiga ciki kuma za mu aiwatar da hakan, za mu tabbatar da mai haƙƙi ya samu haƙƙin shi.
Na biyu, akwai wani mai haƙƙi, yana da haƙƙi gaba ma bai da ɗan abun da zai nemi haƙƙin shi. Sai mu duba mu ga hanyar da ya kamata mu yi amfani da ita na samun mutum ya gudunmuwa da zai samu ya cimma abin da yake so ya cimmawa. Irin yanzu kamar ita kusan mutum ne Nijar ce, ba 'yar Zamfara ba ce, ba kuma 'yar Gusau ba. Tana can tana nan, ga yara, ci da yaran ma fitina, kana ga ta musaka ce, ba hannu ba kafa, kana ba ta da ko naira 5. Yaran duk ƙanana ne, 'yar budurwar ɗaya babba mace budurwa ce, ta isa aure ma yanzu haka, amma dole radda ba ka da shi mai baka bai da shi, kaga shawara ku guda da kai da abin nan. So in Allah da za mu bi matakai na ganin cewa an ɗaga hannunta, an miƙa shi inda bai kaiwa, kuma an gusar da ita inda ƙawahunta ba su iya kai ta, don a samu aurar matsalar ba tare da an samu rikici ba ko ɓata zumunci, in Allah yadda. Kuma dukkan masu neman mu suna tuntuɓar mu ta number mu 081 32 49 4755, ko kuma number ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutane suke bamu a jihar Zamfara da mataki na ƙasashe daban-daban wanda suke ba mutanen jihar Zamfara gudunmuwa. Allah ya biya su, Allah ya saka musu da aljannar Firdausi. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.